Bismillahirrahmanirrahim. Jama'a masu kallon mu, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirinmu mai suna Babban Jihadi, wanda yake zo muku daga Alwilaya TV Hausa. Ni ce Nafisa Ahmad Abubakar zan gabatar da shirin. A cikin shirin namu muna tare da Malama Asiya Adam. Malama Asiya, barka da shigowa a cikin shirin namu mai albarka.
Barkanmu dai.
Jama'a masu kallon mu, zaman da ya gabata malama tana mana bayani ne akan mu da muke son mu san kanmu, a wajen wa ya kamata mu san kan namu. Har malama ta kawo mana bayanin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, tana mana bayani a cikinsa, sai lokaci ya yi mana halinsa. Yanzu zan koma ga malama domin ta ɗora mana. Malama, na dawo gare ki. Zaman da ya gabata mun tsaya ne kina mana bayani a cikin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kina mana bayani sai lokaci ya yi mana halinsa. Yanzu muna son ki ɗora mana inda muka tsaya.
Insha Allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد عبدك ورسولك حبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المكرمين. ‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To mun yi kun mana tambaya akan idan muna so mu san kanmu da hadafinmu da makomarmu da komai ma, ina ya kamata mu nemi ilimi. To sai muka fara da nuna muhimmanci shi neman wannan ilimi ɗin da hadisi da muka samu daga manzonmu Rasulul Akram sallallahu alaihi wa alihi wa sallam cewa Allah ta'ala baya son bawan da ya zamanto yana da sani da ilimi dangane da duniya amma kuma ya jahilci lahirarsa, cewar Allah ta'ala baya son wannan bawa ɗin. To shine sai muka ɗan yi bayani akan hadisin cewa mutum ya san ilimi dangane da duniyarsa shine mai zai ya san rayuwar duniya. Ma'ana ya zai yi yayi rayuwar duniya. Ba wai kawai ma ilimummukan da suke tattare da ita wannan rayuwa wanda idan an batta shi kenan iya nan zai mana amfani. In dai ba an samu mutumin da ya sa hankali ya yi amfani da wannan ilimin nashi na rayuwar duniya ya kuma amfanar da shi har lahirarsa ba. Ilimummuka iri-iri mutum ya sani. In an koma ga 'yan uwa mata shine an san ilimi irin su girke-girke, irin su ɗinkuna, irin su saƙa, irin su sana'o'i na hannu da komi da komi. Amma kuma misali idan aka tambayi ita wannan sista ɗin dangane da hukunce-hukunce na addini, za ki ga cewa ana da rauni da sallah ko kuma wasu hukuncin ma da suka shafi ita 'ya mace ɗin, kamar jina ne da 'yar uwa mace take gani, shin meye hukunce-hukuncen jinin haila, in ta gani kwana nawa ne yake da hukuncin haila, kwana nawa ne in ya wuce kaza, duka wannan wanda hukuncinsu suna da sarƙaƙiya, amma za ki ga cewa 'yan uwa mata ba a sani ba.
Da dama kuwa.
Tunda jinanan kuma da suke zuwa mace ba guda ɗaya ba ne, sun kai wajen kala shida. To wanne ne za ta bambance kasu? Kowanne yana ɗauke da nashi hukunce-hukuncen wanda ya zama wajibi ne duk 'yar uwa mace ta san wannan. To amma za ki ga cewa me ba mu sani ba, amma mun ƙware a ɓangaren wasu ilimummuka.
ɗinki ko Saƙa da sauransu.
Yawwa, ba mun ce wa'annan ba masu kyau ba ne, dole a yi saboda rayuwar duniya.
Haka ne.
Muna so mu nuna cewar abu buƙata a ciki.
Za a samu abin buƙata a cikinsa.
Muna so mu nuna cewa kar ya zamanto duk tunaninmu da hankalinmu ya ta'alluƙa ne ga nan ɓangaren.
Akan duniyar gabaki ɗaya.
Mun manta ga asalinmu. Zai zama cewa kenan me kamar mutum ya manta da asalin shi. Ya jahilci lahirarsa, shi kawai ya ta'alluƙa ga rayuwar duniya ne, ya manta da lahira. Saboda shi Allah ta'ala da ya yo mu, ya halicci ruhinmu, ruhinmu yana buƙatar jiki da zai taimaka masa ya iya wannan rayuwar duniya ɗin. To jiki yana da buƙata, ruhi ma yana da buƙata. Jiki yana buƙatar abinci da hutawa da komai, shi ma ruhi yana da buƙatar abincinsa, sai dai shi ba shi da buƙatar hutawa. To sai ki ga idan muka karkata ga rayuwar duniya, to mun karkata ga ɓangaren jiki ne kawai. Alhali dole duk su biyun mu kula da su. Bilhassali kuma Mu kula da ruhin ne fiye da jiki, saboda me? Shi jikin a nan duniya za mu bar shi.
Na'am.
Shi ruhin shine asali. Jikin kawai an yo shi ne saboda ya taimaka wa ruhin. To amma sai ya zamanto wanda ya zamanto za mu bar shi, shi muka fi mai da hankali a kai, shi kuma ɓangaren ruhin kiga an bar shi da yunwa da ƙishi, yauwa, da gajiya da ciwo.
Haka ne. Muka ƙyale shi kara zube. Haka ne. Gaskiya ne.
Ciwuwuka iri-iri sun addabe shi, ba mu magance masa komai ba. To shine abin da ya kamata mu lura. To shine Allah Ta'ala baya son wanda zai jahilci lahirarsa amma kuma yana da cikakken ilimi akan duniyarsa.
A duniya. Na'am.
To shine wannan, da fatan dai za mu dage. Saboda haka masu mutane da suke rayuwa a duniya za mu iya cewa sun kashi kashi biyu.
Gaskiya ne.
Akwai waɗanda suka san su su waye su, waye ubangijinsu, me yasa suka zo wannan duniya, me yasa Allah Ta'ala ya halicce su su rayuwa a wannan duniya, dan me yasa aka yi su, kuma ina za su.
Na'am. Haka ne. Na'am. Haka ne, kuma sun san makomarsu.
To Sun san makomarsu. To waɗannan kin ga kenan suna da cikakken ilimi wanda ya dace.
Na'am.
Kuma za ki ga suna akwai masu aiki akan haka, akwai kuma me waɗanda za su yi akasin haka.
Gaskiya ne.
To amma kuma yawanci in mutum ya san haƙiƙanin kansa da makoman shi da kuma ubangijinsa, za ki ga me yana aikata abu yanda ya dace domin ya kai shi ga hadafin halittarsa.
Haka ne. Haka ne. Gaskiya ne.
To akwai kuma waɗanda suka jahilta, ba su san lahirarsu ba, ba su san kansu ba, ba su san me yasa ma suka zo duniya.
Haka ne. Na'am.
Su ɗauka kawai sun zo ne yauwa sharholiya kawai ake, a gina gida, a yi aure, a yi haifi yara, a yi wa shi kenan.
Gaskiya ne, kawai duniya suka sa a gaba.
Kawai iya rayuwar duniyar nan suka sani. To kin ga mutane sun kasu kashi biyu.
Na'am.
Yana da kyau sai mu duba ga kanmu, mu ga mu a wane kashin muke.
Gaskiya ne. Haka ne.
Ko ba haka ba ne? To wannan kenan. To kamar mu dawo ga tambayar mu da kuka ce a ina ya kamata mu nemi ilimi. To mun sha faɗi cewa Allah Ta'ala shi ya yo mu, saboda haka shi ya fi sanin mu.
Na'am. Gaskiya ne. Haka ne.
To da ya yo mu ya fi sanin mu, shi ya fi cancanta ya tsara mana yadda za mu yi rayuwa a rayuwar duniyarmu da kuma lahiranmu.
Haka ne.
Saboda haka a ina za mu nemi iliminmu? A wajen Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Haka ne.
To tunda shi Allah Ta'ala ba zai zo ne ya zauna ya ba mu karatu ba, sai ya aiko fitattun bayin shi.
Na'am.
Duniya ba ta taɓa zamantowa babu wani waliyin Allah da zai koyar da mu hanyar da za mu isa ga Allah Ta'ala ba.
Na'am.
Babu lokacin da za a ce wannan duniya babu waliyi daga waliyan Allah Ta'ala.
Na'am.
Farko ma kin ga wanda Allah Ta'ala ya fara halitta waye? Annabin nasa ne.
Na'am.
Ma'ana mai shiryarwa ne. To saboda haka Allah Ta'ala ya aiko fitattun bayinsa waɗanda ya killace su daga kuskure.
Na'am.
Ma'ana a wannan aiko saƙon ba za su yi kuskuren da mu zai sa mu iya faɗawa wani haɗari ba, ko kuma mu bi yanda ba Allah ya ce ba, a'a.
Halaka ba. Haka ne.
Ko ba haka ba ne? Wakilansa ne amintattu nagari, ba sa zunubi sai bauta.
Na'am. Gaskiya ne.
Ba sa mantuwa, ba sa kuskure, ba sa kuma yin umarni da a yi haka.
Na'am.
Su kawai aikinsu shine abin da Allah ya aiko su da shi, shine annabawan mu tsarkakakku.
Na'am.
Masu tsarkin ruhi, masu son mu fiye da yanda iyayen da suka haife mu suke son mu. Da fatan Allah ya ƙara musu aminci da kuma daraja da kamala da ɗaukaka, kuma Allah Ta'ala ya haɗa mu da su, ya tashe mu da su.
Gaskiya ne. Ilahi ya Rabbi. Amin.
Dukkansu. To waɗannan bayi na Allah Ta'ala zamani zamani kowane annabi yana zuwa ya yi wa al'ummarsa bayani.
Da zamaninsa. Na'am.
To kin ga kenan tunda Allah Ta'ala shi ya fi cancanta ya ba mu ilimin da za mu san kanmu da hadafin rayuwarmu, to sai ya aiko fitattun bayinsa da wannan saƙon na wannan ilimin, ya ce ku je ku shiryatar da al'ummata da bayina kenan, ku shiryar da su hanyar shirya, ku ilmantar da su ilimin da za su san me yasa na halicce su, ilimin da zai sa su isa ga hadafinsu na halitta.
Gaskiya ne. Na'am. Na'am. Na'am.
To kin ga kenan in ilimi a wajen wa ya kamata mu ɗauka?
A gun Ubangijinmu.
A wajen Allah da kuma waɗanda ya aiko su manzanninsa su koya mana.
Haka ne, manzanninsa. Na'am.
Bayan manzanninsa kuma fa akwai kalifofin manzanninsa da ya bari.
Na'am.
Saboda idan manzanninsa sun gaya mana sun tafi, babu wani khalifa wanda shi ma yake da ilimi Kamar na wannan annabi ɗin.
Gaskiya ne.
Ko kuma ya san cikakken ilimi akan abin da annabin nan ya zo da shi. Misali, in annabin nan ya zo da Alkur'ani, ya zo da Attaura, ya zo da Linjila. To sai ya san cikakken ilimin shi ma wannan littafin Allah ɗin ko ai zai iya ko zai iya yi wa sauran al'umma Bayani ko ya shiryatar da mu.
Zai iya wa sauran mutane bayani.
To kin ga shine ba zai yiwu a ce babu wani wanda zai shirya da al'umma ba, sai su ɓace. Saboda wannan al'ummar da suke zamanin manzo, manzo ya tafi. To su ma da suka ɗauki ilimin su ma sun tafi, to wanda za su zo bayan su fa?
Gaskiya ne.
Kin gane ai? To kin ga kenan babu wanda zai ilmantar da su. To ba haka ba. Saboda haka ilimi muna ɗauka ne daga Allah da manzansa da kuma kalifofin manzanninsa. To a wannan zamani namu da imaminmu na ƙarshe da ya zamanto yana cikin gaiba, ba ma tare da shi. Amma rayayye ne, yana nan, alkhairinsa yana isowa gare mu tamkar yanda rana alkhairinta yake isowa ga mutane bayan da ta shiga cikin gajimare. Ma'ana in gajimare ya rufe ta, ai akwai haskenta ko? Haskenta yana nan, tasirinta yana nan, ko me yana nan. To haka nan shi ma imamunmu. To shine sai shi kuma wannan imam ɗin sai ya mana bayani ina za mu nemi iliminmu, ina za mu samu mafita ta hanyar da za mu isa ga Allah Ta'ala. Shine daga mujtahidanmu, manyan malamanmu, suwaye? Waɗanda suka san ilimi na Alkur'ani, ilimi na hadisi na Ahlul Baiti, kowane ilimi suka yi yawa da hukunce-hukuncensa, sannan kuma suka kai ƙololuwa a ɓangaren ilimi da kuma akhlaq, ma'ana gyaran kai, wanda idan mun kalle su za su zama mana ababen koyi.
da
Da mun kalle su za mu tuna Allah, wani haske ne. Imam ya gaya mana siffofinsu, su ne kenan za su wakilce shi.
Gaskiya ne, kafin ya iso.
bayan da Yawwa, bayan to kin ga kenan ina ya kamata mu koma neman ilimin mu? Allah da manzansa da a'imma da kuma wa'annan wanda ake cewa kin ga malamai magada annabawa ko?
Haka ne, salihan
Saboda sun sha ne daga ilimin su, sun sha daga ilimin su. To su ne suka ba da rayuwarsu da lokacinsu da dukiyoyinsu wajen su ga cewa sun yi karatu, sun koyar da mu kar mu ɓace.
Haka ne.
Yawwa, to kin ga su ne suka cancanci madaidaiciya, ahsantu.
Domin mu ɗora akan hanya hanyar shirya.
Yawwa, ahsantu. To kin gani, sannan kuma abu na gaba shine yana da kyau mu san ina za mu dinga nemo ilimin mu, daga ina za mu sha, wane malami ne, kamar yadda na ce yawwa, yanayin malamin yake, ɗabi'unsa suke, ilimin ya kai Ahsantum, ilimin ya kai ga wanda zai ya yana kai ilimin ya kai yana da ilimin da zai iya bayarwa.
Haka ne. Gaskiya ne, ya yanayin malamin yake, ya ɗabi'unsa yake, Musulmi ne ko ba musulmi ba ne. Gaskiya ne.
Ko ba haka ba? Tunda an gaya mana siffofinsu, to sai mu gani suna da wannan siffofin.
Gaskiya ne.
Idan ba haka ba fa, idan ba su da shi, yanda su ma suka ɓata haka za su ɓata. To kinga yana da kyau mu san ina za mu koma mu kwaso ilimin mu, kamar inda Imam Jawad alaihi salam yake cewa duk wanda ya zauna ya koyi wani abu, wani ilimi daga wani malami kenan, wani mai bada karatu, mutum ya zo ya zauna ya koya karatu daga wajen shi, ya ce kamar ya zama bawansa ne.
Haka ne. Haka ne.
Ya zo ya zauna yana koyon karatu a wajen shi, kamar ya zama bawan shi ne. Sai Imam ya ci gaba da cewa idan mai bada karatun nan, mai koyarwan nan daga Allah ne, wato salihin bawa ne, ya haɗa siffofi na gari, sannan kuma yana da ilimin da gaske, ilimin da muka samu daga Allah da manzansa da Ahlul Bait alaihimus salam, da gaske daga nan ya ebo wannan ilimin, salihin bawa ne, to wannan aikin da suke yi kenan na koyo da koyarwa zai zama bauta da ibadar Allah Ta'ala.
Na'am. Allah ya sa mu dace.
Idan ko shi mai koyarwa da shi mai koyan zai zama mai bauta suke yi. Tunda ya zo a ruwaya cewar idan mutum ya yi tambaya, mutum huɗu za su samu lada.
Gaskiya ne.
Na farko, wanda ya yi tambaya akan abin da bai sani ba.
Gaskiya ne.
Na biyu, mai ba da amsa. Na uku, wanda zai ji ya ƙaru. Ƙila shi tambayar bata zo masa ba, amma da wani ya tambayar aka ba da amsa, Ya ƙaru da wannan ilimin. Na huɗu, wanda zai ga wannan abin ya burge shi, ko da yana da ilimi, ƙila ya san amsar, amma kuma ganin wannan bai sani ba ya tambaya shi, kuma wannan ya bashi amsa ilimin sai abin ya masa daɗi ya burge su, to duk za su samu lada.
Haka ne. Gaskiya ne.
To shine Imam Jawad yake cewa idan mutum yake neman ilimi a wajen wani ya zama bawansa, idan wannan karatun koyo da koyarwa ya zamanto daga salihin bawa mutum ya je ya koyo, daga Allah ne kenan, ma'ana ilimin daga Allah ne, to ya zama wannan aikin ya zama mai bauta ne, Yawwa, in ibada ce.
Haka ne. Na'am. Bauta ne.
Amma idan ya zamanto wannan ilimin daga Iblis ne, ma'ana ilimin da zai ɓatar da mutum ne daga hanya madaidaiciya, to wannan ya zama shi aikin da suke yi aikin Iblis ne.
Na'am. Na'am.
Ya zama bawan Iblis. Idan daga salihin bawa mutum ya ɗauko,
A taƙaice dai yana wa shaiɗanu aiki.
Yana wa shaiɗanu aiki, shi kenan. Ya sauƙaƙa wa shaiɗan aikinsa, ya taimaka mishi.
Gaskiya ne, Ya taimaka masa.
Ahsantum. Idan daga salihin bawa muka ɗauko iliminmu, ma'ana ilimin da ya zo daga Allah da manzansa da Ahlul Bait, ilimi na haƙiƙa, to a nan bautar Allah muke yi, ibada muke yi.
Na'am. Gaskiya ne.
Amma idan ya zamanto iliminmu akasin haka ne, daga shaiɗan muka ɗebo, ilimin da zai koya mana cutar da al'umma ne, zai koya mana cutar da kawunanmu ne, zai koya mu ɓatar da mu ne daga hanya ta gari, to wannan me ya zama muna bauta wa Iblis ne kuma muna mai hidima, mun sauƙaƙa masa aikin shi, mun sauƙaƙa mishi aikin shi.
Na'am. Gaskiya ne, mun sauƙaƙa masa, Gaskiya ne. Allah ya kiyaye.
To shine wannan, Allah ya tsare mu, Allah ta'ala ya tsare mu.
Ya tsare mu.
To kin gani a ina ya kamata mu nemi ilimi?
Allah ya
Daga waɗannan abubuwa ɗin, daga Allah ta'ala da manzansa da kuma
Wannan a'imma da kuma bayinsa salihan.
waɗanda a'imma alaihi salam da kuma na wani Aha, salihan bayi, malamai wanda suka amsa sunansu malamai, ma'ana malami masani kuma mai aiki da abin da ya sani.
Gaskiya. Haka ne.
In ya san cewa ƙarya haramun ce, to yana kiyayewa, ba zai yi ba. Za ki ga ai in mutum ya san ilimi baya aiki da shi, in ya gaya wa wani ma ba zai mai tasiri ba.
Haka ne. Gaskiya ne. A taƙaice dai ilimi dai yana nufin ka koyi ilimi a gun wanda ya cika sharuɗɗansa.
Haka ne ko ba haka bane? Yawwa, kuma yake aiki na malami, ma'ana ya sani yake aiki da shi.
Na malami. Haka ne. Haka ne.
Idan mutum yana aiki da abin da ya ce, idan malami yana aiki da abin da ya ce, idan ya zo ya gaya wa ɗalibansa, sai yana musu tasiri.
Na'am.
Yana musu tasiri. Amma idan ya zamanto baya aiki da abin, ya zo ya gaya musu, ba zai musu tasiri ba.
Sosai ma. Gaskiya ne.
Ba zai musu tasiri ba. Ko da fa ba su san yana aikata ko baya aikata ba. Wannan kawai wani ƙa'ida ce, wata ƙa'ida ce, in mutum ya faɗi abin da baya aikata bai zama lallai wa al'umman nan tasiri ba.
Haka ne. Haka ne. In kika lura kamar misalin ƙananan yara, idan suka samu malami na gari, za ki ga duk abin da malamin nan ya gaya musu shi suke yi.
Shi suke yi.
Wataran ko da irin maman shi ko baban shi ya ce mai kaza, sai ya ce a'a, ai malamin mu kaza ya ce mana.
Kaza ya ce, kaza ya ce masa.
Za ki ga yawanci abubuwan da malaman suke gaya musu suna musu tasiri, suna ɗabbaƙa abin sosai akan haka.
Suna musu tasiri fiye sosai Yauwa, abin da muke aikatawa, matuƙar misali a samu mutum mai faɗan gaskiya, sai ya zo yi wa mutane nasiha ya ce ku dinga faɗan gaskiya, to za ki ga ya yi wa al'ummar tasiri, ko da ko ba su kiyaye ba, amma zai musu tasiri.
Na'am. Gaskiya ne. Sosai.
Ko ba haka ba kuma, amma da za a samu masu kiyaye. Amma mutum maƙaryaci ya zo ya faɗi haka bai zama lallai ya musu tasiri ba, ko da ba su sani ba.
Gaskiya ne.
Ballantana ma wanda za a dinga ganin shi a aikace, ko kuma iyaye.
Na'am.
Yawanci tarbiyyar iyaye ma, ni shawarar da nake so na bayar, su daina wahalar da kansu wajen faɗa. Ka yi kaza ka bar kaza, kai kawai kai ka yi a aikace, uba ya yi, uwa ma ta yi a aikace, za ku ga yaran sun taso.
Haka ne. Gaskiya ne.
Kamar lokacin sallah yayi, ba buƙatar iyaye su ce, afuwa. Ba buƙatar iyaye su ce wa yara lalle lalle ku tashi ku je ku yi sallah. Su su ta tashi suna yi a farkon lokaci su gani.
Haka ne. Haka ne.
Wataran yaran ko da wani abin ya tare iyayen ba su yi ba bisa wani dalili, za su ce, za su tuna wa iyayen ne.
Haka ne.
Saboda sun gani suna aikata, ba buƙata. To akasin haka ne ma haka, da uwa za ta ce wa ɗanta ka tashi ka yi sallah, ita tana zaune ba zai tashi ya je yi ba.
Gaskiya ne. Haka ne.
Ƙila ta ɗauko ma abin duka ya tashi ya ce to bari ya yi dole saboda kar ta dake shi. Amma zai yi ne dole, nan gaba kuma ba zai yi ba. Aikinmu suke dubawa yara. Aikinmu suke dubawa. In kina so ƴarki ta zamanto mai kiyaye hijabi, ke ma ki kiyaye.
Haka ne.
Kina so ƴarki ta zamanto mai biyayya ga miji gobe, ki wa mahaifinta ki girmama masa shi ne.
To, To malama, za mu je hutun Idan mun dawo sai mu ɗora. Jama'a masu kallon mu, za mu tafi ɗan takaitaccen hutu. Idan mun dawo, malama za ta ɗora a inda ta tsaya. Jama'a masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga ɗan takaitaccen hutu. Yanzu zan koma ga malama domin ta ɗora. Malama, na dawo gare ki.
Yawwa, to sannu mu da dawowa.
Yawwa.
To shine dai wannan ɗin mu san daga inda za mu ɗebo iliminmu a taƙaice.
Haka ne. Haka ne.
Sannan wani ɗan bayani shine ita wannan rayuwar duniya da muke ciki, muke tafiya. Na kamar tafiya tunda kamar ba tafiya na ƙafa ba, ma'ana take ta gudana.
A cikin Haka ne.
Ko lokaci yana ta ƙure mana kamar dare da rana Ahsantum.
Haka ne, zaki ga lokaci yana ta tafiya, yanzu zaki ji gari ya waye lokaci kwana ɗaya, biyu, sati zaki ga
Yawwa, to wannan dare da ranar ma kin ga kwanakinmu ne suke raguwa. Kwanakinmu na rayuwar duniya ne suke raguwa. Idan an sa za mu yi shekara, misali a ce wani an ƙaddara masa zai yi shekaru 50, to kin ga idan ya yi 20, ai kin ga ya ragu, saura 30.
Gaskiya ne, Saura 30.
To kuma kin ga su shekaru suna gudana ne da kwanaki. Yau da gobe, yau da gobe, yau da gobe.
Gaskiya ne. Yanzu za ki fuskanci kama a cikin lokacin nan lokacin gudu yake, yanzu za ki ji sati.
To. Faqad qamat qiyamatuhu.
Ya mata.
Kamar duk wanda ya rasu tamkar ƙiyamarsa ta tsaya ne. Kenan mutum yana rasuwa to kamar ƙiyamar shi ta tsaya ne. Me ake nufi? Shi ita ƙiyama kin ga menene sakamakon abin da na aikata, natijar abin da na aikata zan girba.
Gaskiya ne.
Ko ba haka ba?
Gaskiya ne.
To mutum yana rasuwa daga duniyan nan zai ga ɗin abin da ya girba tun daga lokacin mutuwarsa.
Haka ne.
Zai fara ganin me ya yi.
Gaskiya ne. Tun kamun ma kenan mutum ya je kabari.
Me ya shuka Yauwa, da zai girba wa ya aka zo ɗaukar ran shi kabari, wani irin me ya gani, barzakh wace irin.
Haka ne.
Shi yasa Manzon sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, yake cewa da mutum ya rasu to zai fara ganin ƙiyamarsa ta tsaya.
Ƙiyamarsa.
Ƙiyama ta tsaya shine sakamakon aikina. Natijar aikina me zan gani. Da na rasu zan gani, kamar yadda da yaro da an haifo shi za a ga cewa yana da cikakkiyar lafiya ko me ba shi da cikakkiyar lafiya.
Haka ne.
Rayuwar gaɓoɓin jikinsa ma'ana ya zo da su da kyau ko bai zo da su da kyau. Bayan wani lokaci za a gane cewa yana ji ko baya ji.
Haka ne.
Idonsa yana gani ko baya gani.
Ko baya gani.
Ƙwaƙwalwarsa tana aiki ko ba ta aiki.
Ko ba ta aiki.
Ko ba haka ba? Kuma wanda aka samo shi daga nan yana da ɗan haɗari.
Haka ne.
To mu ma haka ne, da fitar mu daga wannan duniya za mu gano shin mu ma mun zo da ƙafa, mun zo da kai, mun zo da hankali, mun zo da cikakken lafiya ko ba mu zo da ita ba. Mun zo da abin da ya dace ya yi daidai da rayuwar wannan duniya ko kuma ba mu zo da shi ba. To shi ma wannan yana da buƙatar mu dinga kwatantawa.
Haka ne, Allah ya sa mu dace.
To insha Allah. Sannan kuma abu na gaba shine a cikin wannan bayanin da muka yi, to yana da kyau mu ga cewa wajen Allah ta'ala ne kawai ya fi cancanta mu koma domin me? Mu ɗauko iliminmu, yawwa, mu ɗauko yadda za mu rayuwa domin mu samu rabauta a nan duniya da lahira.
Mu ɗauko ilimin,
Saboda haka Allah ta'ala tunda shi ya fi sanin kanmu, ya fi sanin rayuwar duniyan nan, sannan ya sanya lahiran take, ya kabarin yake, ga komai.
Haka ne.
To sai ya tsara mana wasu dokoki da ƙa'idoji, ya ce idan muka bi su, su ne za su isar da mu ga hadafinmu na halitta. Kamar malamin da yake so ya koyar da ɗalibansa karatu, ko ba haka ba, yake so ya kai su wata mustawa ta karatu, wani muƙami.
Haka ne.
To ai kin ga farko tun da shi ya sanya karatun yake, ya sanya za a yi a isa ga wannan mataki na karatu ɗin, kowane irin mataki ne na karatu. Kamar mutumin da yake so ya zama likita. To ƙwararren likita ko kuma malamin da yake koyar da ilimi na likitanci, to ya san wane mataki ne ɗalibi ya kamata ya taka, ya bi, sannan ya iya isa ga matsayin a ce yanzu wannan ya zama likita, ko ba haka ba?
Haka ne. Haka ne.
Saboda shi ya san wannan hanyar, ya koyarwa da ɗalibai da dama kuma sun isa. Kin gani shi zai ɗora wannan ɗalibin a kai ko ya ce masa Daga aji na ɗaya ga abin da ya kamata ka karanta, na biyu ga abin da ya kamata ka karanta, na uku, na huɗu, har zuwa ƙarshe inda idan ya kai wannan matakin za a ce masa yanzu wannan ya zama likita, ko ba haka ba ne?
Haka ne.
To me yasa muka amince wannan malamin duk abin da ya ɗora mu a kai za mu bi, kuma ba za mu ɗauke shi a matsayin wani kuskure ne ko wani abu, saboda mun ga cewar me ya ɗora wasu su ma sun isa.
Haka ne.
Kuma hanyar ita ce sun isa matakin da ya dace.
Sun isa matakin da ya dace. Na'am.
Hanyar ita ce ko? To haka ne shi ma dangane da dokoki da ƙa'idodi na Allah Ta'ala, tunda shi ya fi sanin mu, ya fi sanin mu su waye, shi ne sai ya ɗora mu a kai. Daga bayinsa na gargaru, musamman annabawa, a'imma, salihan bayi, shahidai da sauransu, da suka bi wannan matakin, kinga sun isa ga hadafinsu na halitta.
Haka ne. Haka ne.
Ko ba haka ba ne? To mu ma aƙalla yadda za mu amincewa malamin da zai ɗora mu akan wani ilimi, yake so ya isar da mu ga wani mataki na karatu, mu ma mu amincewa Allah Ta'ala haka nan.
Gaskiya ne. Na'am.
Dokokin da yake sa mana mu ɗauka shine hanyar da zai isar da mu ga shi. Sannan shi Allah Ta'ala yana sa wannan dokokin ne a bisa soyayyarsa ga bayi.
Gaskiya ne.
Ba za su rage shi yauwa ko su ƙare shi da komai ba, ma a ce ƙiyayya ba, ba wai yana sa su ne don ya ƙarar da shi da wani abu ba, ko kuma in bawa bai yi sallah ba Allah wani abu zai ragu daga gare shi.
Haka ne. Ba wai ƙiyayyarsa ba. Na'am. Na'am.
Ba haka ba ne, saboda yana sawa ne saboda bayi, saboda soyayyar bayi. To waɗannan dokoki da ƙa'idoji da Allah Ta'ala ya tsara mana,
Na'am.
idan ya zamanto mun bi su, to shine za mu isa ga hadafi, shine mun yi wa Allah biyayya. To wannan dokokin sai muka ce ba za mu bi ba, sai muka kewaye, muka zagaye, muka ce ba za mu bi su ba, to shine ake kiran shi zunubi.
Na'am. Na'am.
Shine ake kiran shi saɓo.
Na'am.
Ma'ana maimakon ka ba wa ruhinka abinci mai kyau, sai ka ba shi ruɓaɓɓe.
Na'am.
Shine saɓo, ba wani abu ba.
Gaskiya ne, kamar dai Allah yana umartar mu ne da mu yi abu kaza, mu kuma mu ƙi yi. Sai mu wani na daban.
Yauwa, sai mu tafi yin kaza Na daban shine, ko ba haka ba?
Na'am. Haka ne.
Kaman likita ya ce tunda kamar likita ya ce wa mara lafiya garkuwar jikinka ta samu rauni.
Na'am.
Saboda haka ka ci abinci kaza mai gina jiki, ko kuma ka ga yawaita shan abu ruwa-ruwa da ƙarfin jikinka zai dawo, ka sha magani kaza, ka yi kaza. Sai ka ce wa likita kai ba za ka sha wa'innan ba, ba ma kawai ba ka sha ba, ba ma kawai ba ka sha ba, sai ka je ka sha abin da zai cutar da kai ya ƙara maka tsananin rashin lafiya.
Na'am.
To waye zai cutu? Shi wannan likita zai cutu ne? Zai ji ciwo?
A'a, kai dai da kai ɗin kai za ka cutu.
Ba zai ji ba. To shi ma dokoki da ƙa'idoji da Allah ya tsara mana, tamkar wannan abincin ne mai kyau.
Na'am.
Ya ba mu ya ce mu ci. Idan muka ci su za su isa da mu ga hadafin halittar mu.
Na'am.
Idan kuma muka ƙi muka kauce, to sai ya zamanto me mun yi saɓo, mun yi zunubi. Idan muka ci wannan abincin, wannan dokokin da ya tsara mu akai, idan muka bi akai, to mun ciyar da ruhinmu wannan abinci mai kyau da zai ƙara wa garkuwar jikinsa ƙarfi da kyau da haske da girma.
Na'am. Na'am.
Idan muka kauce ba mu ci ba, zai yi rauni. Idan kuma muka je muka ci mummuna, za mu sa mai ciwo.
Na'am.
Shi ne kawai.
Gaskiya ne.
Ban sani ba ko na iya fito da abin ya fito fili?
Haka ne.
Na iya fito da shi? Yauwa. To kin ga kamar wanda zai je ya ci ruɓaɓɓen abinci, cututtuka zai sa wa kanshi, ko ba haka ba ne?
Haka ne.
Ko ba haka ba?
Wanda Eh, haka ne.
Ko kuma ya ci abin da ba shi da amfani a jikinsa, ba zai amfanar da shi ba. To kin gani zai cutar da kanshi ne ko?
Gaskiya ne.
In mutum ya ci wannan, wa zai cutu? Shi zai cutu.
Shi zai cutu.
To shi ma haka wannan dokoki da ƙa'idoji da Allah ya sa mana saboda yana son mu ne. Likita da ya faɗa wa mara lafiya ya masa kaza saboda kaza, ya kiyaye kaza, ya kiyaye, saboda likita yana son lafiyar mara lafiya ne.
Haka ne. Ya samu lafiya da ingantaccen jiki.
Yana son mara lafiya ne ya samu cikakkiyar lafiya. In mara lafiya ya kiyaye, alkhairinsa shi yake dawo. Likita ba zai ƙaru ba. Sai dai a ɓangare guda likita zai ji daɗin ya yi aiki da abin da abin da ya ce.
Gaskiya ne.
Kuma a ɓangare guda in bai yi ba, likita ba zai ji daɗi ba. To haka nan Allah Ta'ala dokokin da ya sa mana alkhairinsa gare mu zai da abincinmu ne, abincin ruhinmu ne.
Gaskiya ne. Na'am.
Idan ba mu yi ba, sai muke ganin kamar ko za mu ɓata wa Allah sam, ko za mu cutar wa Allah sam.
Kanmu muke cuta. Saboda haka in Allah Ta'ala ya ce mu yi kaza, muka ce ba za mu yi ba, to tamkar muna cewa kai ruhi na ba zan kula da buƙatar ka ba ne.
Na'am.
Abincin da kake so ba zan baka ba, in za ka mutu ma ka mutu.
Ka mutu.
Cututtuka ma su shige ka, kai ka sani. Kamar haka kake cewa kanka ne. Ba wai kana cewa Allah, Allah ba zan yi ba shikenan ko kai kana so ka ɓata wa Allah rai. Akwai waɗanda abin takaici in suka nemi wata buƙata a wajen Allah Ta'ala, saboda Allah Ta'ala ya ce ud'uni astajib lakum. Duk sanda mutum ya ɗaga hannu ya roƙi Allah addu'a, ya tabbata ta amsu.
Na'am. Haka ne.
Amma akwai yiwuwar a bashi a nan duniya, akwai yiwuwar sai a lahira.
A bashi a lahira.
Akwai yiwuwar a bashi abin da yake so, akwai yiwuwar a bashi akasin haka ko.
Na'am.
Wasu in suka yi addu'a suka ga ba ta amsu ba, su ce ba za su yi sallah ba, sun ma daina infaki, sun daina zuwa taron ka. To wa kai wa?
Kanka ka yi wa. Ko kuma na yi addu'a, na yi addu'a shiru.
Shiru, to ba zan yi abu kaza ba.
Ba zan ƙara yi ba.
Ko ba zan ƙara zuwa, ba zan ƙara zuwa ma masallaci sallar jam'i ba. Wa kai wa? Mutum kan shi yayi wa. Kan shi yayi wa da gaske. Saboda haka dokoki in Allah ya sa maka, in mutum yana tunanin wai in bai yi ba ya ɓata wa Allah ma ya ji daɗi, kansa yayi wa.
Gaskiya.
Allah Ta'ala in ibada yake buƙata ba zai ma halicci mutum ba.
Na'am.
Saboda bayi tsarkaka, saboda bayinsa tsarkaka mala'iku, mala'iku bauta masa suke ba tare da suna jinkiri ba ma in ya ce su yi abu, ko jinkiri ba sai.
Na'am.
To da bauta yake so akwai buƙatar ya halicci bawa yau ya bauta gobe ya ƙi, ko ya yi mara kyau ko ya yi mai kyau, ko ya saɓa ko ya wani, ba bautar bayi yake buƙata ba.
Gaskiya ne.
Mu lura da wannan, ibadar mu kanmu take dawowa. To mutum ya rasu zai guje wa kanshi ne? Kamar yanzu ni da nake zan guje wa kaina ne? Ba zai yiwu ba.
Haka ne.
In na rasu na ga sakamakon aikina ba zan iya guje wa kaina ba. Duk inda na gudu yana bi na.
Haka ne.
Yana nan tare da ni, ni ce. Me na gina wa ruhina, me na gina wa ruhina, me na gina masa? Na bashi abinci mai gina jiki ne ko kuma na bashi abinci mai ruɓa jiki ne?
Na'am.
To in na tashi gobe na rasu zan gani a ruɓe nake ko kuma a lafiyayya nake, a gine nake.
Ko kuwa a lafiya.
Na ginu ko na ruɓe?
Na'am.
Kai ina yake dawowa. Kamar inda Allah Ta'ala a ranar ƙiyama kamar tsakanin bayi, hira da za ta shiga ga bayi, akwai bawan da zai ce Bismillahir Rahmanir Rahim cikin suratul Taha aya ta 125 da kuma ta 126, Allah Ta'ala yake ba mu labari.
Na'am. Na'am.
Bawa zai ce qala rabbi lima hashartani a'ama wa qad kuntu basira.
Na'am. Na'am.
Allah Ta'ala me yasa ka tayar da ni ranar ƙiyama makaho, alhali a wannan duniya kuntu shine kamar a rayuwar da na yi baya wannan duniya na kasance mai ido, mai gani.
Na'am. Mai gani.
Shine Allah Ta'ala zai ce qala kadhalika atatka ayatuna fanasita wa kadhalika al-yawma tunsa.
Na'am.
To saboda ayoyi na Allah Ta'ala, ayoyi na Allah Ta'ala shine hukunce hukunce da dokokinsa da ƙa'idarsa sun iso gare ka.
Na'am.
Ayoyi na su wa'annan dokoki da ƙa'idoji sun iso gare ka, sai ka manta su.
Na'am.
Ka manta su me? Na ji Allah ya ce a sa hijabi amma ba zan sa ba. Na ji kamar ban ji ba. Na ji Allah Ta'ala ya ce in zan bauta masa wajibi ne fa in je in nemi ilimi yadda zan bauta masa.
Na'am.
Sai na nuna na ji kamar ban ji ba.
Kamar dai kenan ka san abun amma ba za ka yi amfani da shi ba.
Sai in manta. Ko ka sani ba za ka yi amfani da shi ba, ko ma baka je ka nemo ilimin sanin ba.
Na'am.
Ka manta kenan da dokoki da ƙa'idodi na Allah Ta'ala. Ka manta, ni ba zai yi ba.
Na'am.
Ba zan yi ba. Haka ba ne? Allah Ta'ala ya ce in faɗi gaskiya, na ce ba zan faɗa ba. Allah Ta'ala ya ce kar in tauye mudu, na tauye. Kar in zalunci wani, na zalunta.
Na'am.
To shine tunda na manta kenan ko? Ko ba haka ba ne? Ko mutum ya manta a aikace ko kuma ya manta ma a ƙwaƙwalwar shi duka.
Haka ne.
Ma'ana dai ban aikata ba. Na manta. To ranar ƙiyama ni ma za a manta da ni. Yanda ka manta ayoyin nan, to haka Allah zai manta da kai. Ma'ana duk inda mutum ya manta ƙa'idoji da dokoki na Allah Ta'ala, to ba wai ya cutar da Allah ne ko ya cuci wani ba.
Gaskiya ne. Kanshi ya cuta.
Kansa ya cuta. Yana nufin tunda nan duniya in na manta da dokoki da ƙa'idoji na Allah Ta'ala, To na manta kaina kenan.
Haka ne.
Saboda lahira za a manta da ni. In mutum baya so a manta da shi, to kar ya manta.
Gaskiya ne, ya bi dokokin da aka sanya masa.
Yawwa. Amma in mutum ya ce ya manta, in mutum ya ce ya manta, ba zai yi ba kenan.
Na'am.
Ya rufe idonsa ya ce ba zai yi ba. Abin da Allah ya ce ba, ko da fa ban faɗa da baki ba fa, amma aikin mu yawanci haka suke nuna, kamar an kira sallah mu ki tashi mu sallah.
Na'am. Gaskiya ne.
Muna cewa Allah ta'ala ni ba zan yi sallah yanzu ba sai sanda na ga dama. Haka muke cewa.
Na'am.
Ko ba haka ba?
Haka ne.
Allah ya ce ka yi, ka ce ba za ka yi ba.
Ko kuma kana ji ka yi burus.
Ka yi biris, ka rufe kunnenka kamar baka yi ba.
Kamar baka ji ba.
Shine tagaful ɗin ai tagaful.
Mhm.
Ka ji kamar baka ji ba, ka gani ka nuna kamar baka gani ba. Wannan tagaful ɗin yana da kyau wani waje, kamar a yi wa mutum mummunan abu ya nuna kamar bai sani ba, ko a gaya mai magana ya nuna kamar bai ji ba, amma ba a nan ba.
Na'am.
Wajen dokoki da ƙa'idojin Allah mutum ya nuna ya sani, ya sani ya nuna kamar bai sani ba, ya gani ya nuna bai ya yi biris kawai ya abin da ransa yake so, abin da shaiɗan ya raya masa, to yana nufin ya manta kansa kenan.
Ya manta kenan dai, ba kamar wanda mutum ya manta da abin da Allah Subhanahu wa ta'ala ya gaya masa ba.
Yauwa, ba a ƙwaƙwalwa ba.
Wannan ta ɓangaren idan da ya dangantakar da ya shafi da mutane shine ya kamata kenan yake da kyau tagaful ɗin.
Wannan ma akwai. Yauwa, dangantakarsa da mutane shine ya kamata yayi.
Na'am.
Akwai wanda suke cutata masa, akwai wanda za su yi masa wani abu, to ya yi tagaful, ya nuna kamar bai san.
Na'am. Eh.
Musamman uwa in yaro tana da yaro a kan shekara 7 farko, har ma shekara 7 na biyu a tarbiyya.
Na'am. Na'am.
To in yaro yayi abu musamman kin ga ba da gangan yayi ba, yana jin tsoro, kin gani sai ki nuna baki gani ba, sai yaro ya samu kwanciyar hankali.
Haka ne. Haka ne.
Amma da yaro yayi abu a cafke shi, to akwai matsala. To akan dokoki da ƙa'idoji na Allah ta'ala bai kamata mu nuna tagaful ba, shine mun gani muyi biris. To ranar ƙiyama mu ma za a yi mana biris. An gan mu ba a gan mu ba, wasu bayi an sa su a cikin wuta can ƙasa, sai ma a rufe wutar.
Gaskiya ne. Haka ne. Na'am.
Ba ma za a ji ihunsu da kukansu ba, kwata-kwata ba ma mai sauraron su.
Allah ya.
To wannan shine mantuwa mai haɗari.
To malama muna so ki ƙarƙare mana saura 'yan minti 5 rage.
To shine dai a taƙaice da kuka ce ina ya kamata mu koma neman ilimi, shine ina ya kamata mu koma neman ilimi shine Allah ta'ala shi ya fi cancanta da ya sa mana wannan.
To minti 1. Haka ne.
Sannan kuma ya aiko mana fitattun bayinsa, a wajensu ya kamata mu samu da kuma magadansu. In kuma a wannan zamani ne da ya zamanto babu kalifofinsu ko kuma imaminmu yana a matsayin hali na gaiba, to wannan malamai da Imam ya mana bayanin siffofinsu a wajensu ya kamata mu nemi ilimi.
Na'am. Haka ne.
Masu ilimi na haƙiƙa da kuma aiki da shi. Allah ya mana tawfiƙi.
Na'am. Amin. Allah ya sa mu dace. Allah ya ba mu ikon amfani da abin da muka ji.
Amin, amin. To amin.
Allah ya mai da ku gida lafiya. Sai kuma zama na gaba insha Allah. Jama'a masu kallon mu, a nan duka-duka muka kawo ƙarshen shirin namu. A madadin ni Nafisa Ahmad Abubakar da na gabatar da shirin, sai malamanmu da ta yi mana jawabi a cikin shirin, Malama Asiya Adam, sai Allah ya sake haɗa mu a zama na gaba. Jama'a wassalamu alaikum.